Wa nafsihi wa salatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Larba, wadda ta yi daidai da 28 ga watan Jimadal Ula, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin. In ba ku manta ba, muna cikin dogon babin da malam ya kulla, babin da yake magana akan, wato mun ƙare babin da yake magana akan halaccin yin sallar luha lokacin da rana ta ɗaukaku. Za mu tashi babul hassi ala salati tahiyatul masjid. Babul hassi ala salati tahiyatul masjid, babin da yake zaburar da mutane game da yin sallah ta gaisuwar masallaci. Wannan sallah ce mata tahiyatul masjid, malamai suka laƙaba mata wannan suna, ba wai hadisi ne ya ambace ta da wannan suna ba. Sallar da za ka yi idan ka shiga masallaci, wannan sallah a cikin kowane lokaci ana yinta, tana cikin sallolin da ake kira zawatul asbab, wato sallolin da suke ma'abuta sababi. Domin idan ka shiga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna za ka fara yin sallah raka'a biyu. Amma idan ka riski sallah ana yi, to ba sai ka tsaya yin wata sallah ba, za ka jona kawai ga sallar farilla. Don haka babin da yake magana akan zaburar da mutane ga yin sallar gaisuwar masallaci bi raka'ataini, da raka'o'i guda biyu, wa karahatil julusi qabla an yusalli, da karhanci, kyama, an kyamaci mutum ya zauna kafin shi sallah raka'ataini, raka'a biyu, fi ayyi waqatin dahala, cikin kowane lokaci mutum ya shiga masallaci. Akwai lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah in dai ba ma'abuciya sababi ba. To cikin kowane lokaci ka shiga, za ka yi sallah raka'a biyu. Mala ya ce wa sawa'an sallah raka'ataini bi niyyati tahiyya aw salatil farida, daidai na ko yayi sallah raka'a biyu na niyyar sallar gaisuwar masallaci, ko sallar farilla ya isko, aw sunnatar ratiba, ko sunnata cikin sunnoni da mun kai magana baya, sunnanun rawatib, aw gairi ha, ko watanta. Abinda malam yake nufi, idan ka shigo masallaci, misali da azhar na ka shigo masallaci, sunnonin da ake yi kafin azhar da bayan azhar, to idan ka yi su sun wakiltan ma daga tahiyatul masjidi. Kuna fahimta? Haka ka shigo masallaci an fara kabbara harama, to yanzu babu tahiyatul masjid, kabbartawa ɗaya za ka yi. To ita wannan sallah ta gaisuwar masallaci, sai malamai suka ce meye matsayinta? Wasu malamai sun ce wajibi ta, saboda Annabi bai taɓa bari ba. Duk lokacin da ya ga wani sahabi ya shiga masallaci, sai Annabi ya ce tashi kai sallah raka'a biyu. To amma ita wannan sallar ita kuma in ka shiga masallaci baka da arwalla ta hwaɗi. Ba a hardato daga sahabbai ba cewa wanda zai shiga masallaci ya tsaya shi arwalla don shi ya gaisuwar masallaci. Kuma wannan yake nuna ma idan mutum ya shiga masallacin, iza da hala ahadukum wal masjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, Annabi ya ce fala ya jalis, kai ya zauna, sai mi hatta yusalli raka'atayn, sai ya yi sallah raka'a biyu. Ashe inda zaka ɗauko Qur'ani cikin masallaci ba sai kai nahila ba. Inda zaka je ka ɗauko wani abu ka hito, da zaka je ka share masallaci, amma zaka shiga masallaci ka zauna ko karatun Qur'ani ko wani zikiri, yanzu ana bin ka bashin kai waɗannan raka'o'in guda biyu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An Abi Qatada radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abi Qatada al-Ansari, wannan ɗaya daga cikin gwarazan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Qatada ya mutu shekara ta 54 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Qatada, Allah ya ƙara yadda da shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza dakhala ahadukum al-masjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis, kada ya yadda ya zauna, hatta yusalli raka'atayn, sai ya sallaci raka'a biyu. Kenan kakka yadda ka zauna, in ji manzon Allah. To a ka'ida ana ɗaukar umarnin manzon Allah a matsayin wajibi sai inda wata ƙarina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Shi yasa wasu malamai sun kace mustahabbi ce, wasu malamai sun kace wajibata, don ba wata ƙarina da ta ɗauke wannan umarnin. Don Annabi ta kada ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. To inda zaka zauna baka yi sallah raka'a biyu ba, ka saba ma wannan umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da Jabir dan Abdullah. Jabir dan Abdullah ya ce ataitun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam huwa fil masjid, na zo wurin manzon Allah, ko da ni zo manzon Allah yana cikin masallaci. Faqala, sai manzon Allah ya ce salli raka'atayn, yi sallah raka'a biyu. Ma'ana Jabir dan Abdullah Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Jabir yana cikin matasan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da Zaid bin Arqam din da mun karanta hadisi ne shekaran jiya, da su Abdullahi dan Umar, dukkanin su wurin lokacin da za a je yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sun zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su tahiya saboda shekarun su ba su kai ba. Ashe kun ga su Jabir dan Abdullahi matasan sahabbai na, amma tare da haka kuma suna cikin gwarazan mallamai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir dan Abdullahi ya ce na zo wurin manzon Allah wa huwa fil masjid, yana cikin masallaci. Faqala, sai manzon Allah ya ce salli raka'atayn, ya sallah raka'a biyu. Kun ga a kowane lokaci idan ka ga wurin da ya kamata ka yi umarni da alkhairi, to sai ka yi umarni da shi. Sai dai ka'ida da ya kamata mu kiyaye, Allah ya ce fa zakkir inna fa'ati zikra, ka tunatar, ka yi wa'azi, amma in wa'azin yana amfani. In ka san mutum zai karyata manzon Allah, to kaga bai kamata ma ka kawo mai maganar manzon Allah ba, don akwai wanda zaka ce mai hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce kaza, ya ce an kimi za a yi. To kaga irin wanga zaka ja ma sunnar manzon Allah wani abu. Amma mutumin da kake ganin bai sani ba, yana neman ya sani, ba irin wanda yana istihza'i da abin ba, to sai ka jawo hankali ne domin ya raya wannan sunna. Muttafaqun alaihi. Babu istihbabin raka'ataini ba'da alwudu'i, babin da yake magana akan mustahabbancin yin raka'a biyu bayan gama arwalla. Kenan dai ya kamata ka sani su sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biya ake, duk inda wata sunna ta tabbata sai ya aikata. Sunnar yin sallah raka'a biyu bayan arwalla, ka taba da wannan sunna? Ka je ka yi arwalla, bayan ka yi arwalla ka yi raka'a biyu, waɗannan sunna ce ta arwalla. Bayan an yi arwalla a yi raka'o'i guda biyu. Ina hadisin da ya nuna haka? Malaci an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa sahabi ne Bilal bin Rabah, ɗaya daga cikin waɗanda suna cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Kun san Bilal yana cikin waɗanda sun ka sha wahala, duk da gashi bakar fata, amma da certificate ne na aljanna daga bakin manzon Allah tun a nan duniya. Kuma Bilal kun san shine mai wa manzon Allah kiran sallah. Daga cikin falalatai gashi nan manzon Allah ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, haddisni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ba ni labari ga mafi ƙaunar aikin da ka aikata a cikin musulunci. Wai wani aiki na kake aikatawa cikin musulunci wanda wannan aikin shi ka fi ran sababi ne Allah zai yi ma rahama? Misa manzo Allah ya mai wannan tambaya. Sai manzo Allah ya ce mai fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna, na ji kuka ƙarar takalminka tare da ni a cikin aljanna. Ashe manzo Allah yana zagaya aljanna ko bai zagayawa? To yana cikin imani da gaibi. Manzon Allah ya ba da labarin wani abu ka ji kawai kai kajiya kayi da'a. Kuna fahimta? Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar, lokacin da manzon Allah aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, wasu suka samu Abubakar sun ka ce mutumin ka ya taho da wata sabuwa. Ya ce me kwawo? Ya ce wai jiya an tahi da shi, an yi Isra'i kuma an yi Mi'raji da shi har zuwa saman saman sammai, ya zo ya gana da Allah. Ya ce shi ya kwaɗi haka? Aka ce mai awo. Ya ce wallahi na yi imani ya zo. Kuna fahimta? Wato manzon Allah shi da kai ne yana ba da shaida ga su Abubakar. Da yawa in an kai magana sai ya ce Abubakar da Umar sun yarda ko kowa bai yarda ba, saboda ya san wallahi in ya ce nan za a yi, Abubakar da Umar ba su ja da baya. Kuna fahimta? Don haka dai wato na ji ƙarar takalminka a cikin aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai Bilal ya ce ma manzon Allah ma amiltu amalan arja indi, ba wani aiki da na aikata wanda na fi sa rai, wanda nake tsammanin Allah shi min rahama, min anni lam atatahhar tuhuran fi sa'atin min laylin aw naharin illa sallaitu bi zalika tuhur. Ban taɓa yin arwalla a cikin wata sa'a cikin sa'o'in dare ko na rana ba sai face na yi sallah da wannan arwallan. Ban taɓa yin arwalla da daddare ko da rana ba sai face na yi sallah da wannan arwallan. To wannan aikin shi ne tsammani cewa a kai ne Allah zai yi min duk wani abu da ya yi min. Wato nan ana son a nuna ma kowane ɗan adam akwai wani abu wanda yana sa ran abu kaza, yana sa ran Allah ya karɓa mai wannan. Wani zaka ga babe ne na qiyamul layli, yana sa ran tsayuwar da yake cikin dare, yana sa ran da wannan Allah zai mai rahama. Wani yana tsammanin karatun Qur'ani, wani yana tsammanin biyayya ce ga uwaye, wani yana tsammanin gaskiya, wani yana tsammanin amana. Ma'ana dai dole ya zan kana da wani aiki wanda kana sa ran sababin wannan aikin Kana fata a wurin Allah, Allah shi sa ka aljanna sanadiyar wannan aikin, duk da akwai sauran ayyuka. Yanzu sahabban manzon Allah kowane ka ɗauka akwai inda nan ya shahara. Zaka ga wani a wurin azumi, wani a wurin qiyamul layl, wani wurin karatun Qur'ani, wani wurin jihadi, wani wurin infaki. To amma kuma kowa yana ɗobowa wani wuri, sai dai ya shahara a wani wuri. Haka sahabban manzon Allah suke zagaya. Ba wani abu wanda ya tabbata daga manzon Allah wanda za su bari a tsere musu wurin aikata shi. Shine min lailin aw naharin illa sallaitu bi zalika duhur ma kutiba li an usalliya. Da daddare ko da rana sai wace na yi sallah da wannan tsarkin gwargwadon abin da an ka kaddarta min in sallata. Ma'ana ban taɓa yin wata arwalla ba sai wace na je na yi sallah da wannan arwallar, ko da daddare ko da rana, gwargwadon abin da an ka kaddara min in sallata. Nan ana nuna ma ana son haka kawai wata rana ka yi arwalla, wannan arwallar da kai ka shige masallaci ka yi nafilfili, wanda wannan nafilfilin don neman yarda Allah, ko ka ware wani lokaci da daddare wanda wannan lokacin kana yin wata ibada don neman yarda Allah. To shi Bilal ya kiyaye, duk sadda yayi wata arwalla to bai barin ta haka nan sai yayi sallah tare da wannan arwallar. Wa haza lafzul Buhari. Imam an-Nawawi ya ce wannan lafazi da mun ka ambata hadisi ne muttafaqun alaihi, amma wa haza lafzul Buhari, wannan lafazin Imam al-Buhari na. Kalimar addafu bil fa'i sautun na'ali wa harakatuhu alal ardi. Kalimar daffu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita, mala ya ce sautun na'ali, abin da take nunawa sauti na takalmi, wa harakatuhu alal ardi, da wato motsi ne akan ƙasa, tattattar da takalmi ke yi, manzo Allah ya ji. Kun ga ba so guda ba Annabi ya yi ta irin wannan. Annabi ya ba Umar labari game da mata ta da ya gani ta cikin aljanna. Kuna fahimta? Manzon Allah ya ba Umar labari matar Umar a cikin aljanna. Tun a nan duniya shina nan raye an ka bashi certificate na aljanna, wannan bai sa yadda yayi zama ne ba. Ku diba wani sahabi da kawa manzon Allah hidima. Wata rana haka kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai faɗi abin da haka buƙata. In kai na yanzu an ka samu wani babban mutum ya ce faɗi abin da haka buƙata, sai ka ce ranka ya daɗe, a cika min account ɗina. Sahabin an ka ce ya faɗi mi ya kaso, manzon Allah na fa. Sahabin sai ya ce ina son maƙwabtaka da kai cikin aljanna. Kuna fahimta? Annabi ya ce awa gaira zalik, baka dai tambaya wani abu wanda ba wannan, ma'ana in raƙumma in dukiya faɗi a ma. Ya ce ita ab buƙata ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ko ka taimake ni da yawan sujuda, ma'ana ka yawaita yin salloli. Nan ana nuna ma ba haka ɗaya aka shiga aljanna haka ɗaya ba, sai an yi aiki. Dole sai da aiki aka shiga aljanna. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya roƙe shi cewa ya roƙan mai aljanna, amma Annabi bai ce mai tahi Allah mun ce ma ba, sai ce to kai ko ka taimake ni da yawan sujuda, ma'ana ka rinka yawan nafilfili, kana zuwa kana kai goshinka ga ƙasa. Kawai sai wani ya sha iska ya ce duk an yahe muku nan. Mala ce babu faɗin yawmil juma'a, babin da yake magana akan falalar ranar juma'a, wa wujubiha, da wajabcin sallar juma'a, wal igtisali laha, da wanka don sallar juma'a, wa tib, haka sa turare ranar juma'a, wa tafkira ilaiha, da yin sabko don tahiya wurin sallar juma'a, ka tahi da wurwuri, ka taba tashi da wurwuri kan nufaci masallaci, wa du'a'u yawmal juma'a, da yin addu'a ranar juma'a, wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma ranar juma'a. Ma'ana ita ranar juma'a tana da wata hususiya, tana da wata khasiyya da take banta da ita na cewa salati ga manzon Allah ranar juma'a yana da wani ƙarin falala, saboda wannan ranar manzon Allah ya yi umarni a yawaita salati gare shi a ranar juma'a. Wa fihi bayanu sa'a, a cikin wannan akwai kuma bayanin sa'atul ijaba, wato lokacin da ake karɓar addu'a, wastihbabu ikisari zikrillahi ta'ala ba'da juma'a, da mustahabbancin ambaton Allah bayan juma'a. Wato yanzu Imamun Nawawi kamar yana ce ma zai ma magana akan falala ta ranar juma'a. Ita ranar ta juma'a tana da wata falala a hadisan manzon Allah, da wajabcin sallar juma'a, wajabcin sallar juma'a da nassin Alqur'ani da nassin hadisin manzon Allah, da wanka ranar juma'a. Me hukuncin wanka ranar juma'a? Wasu malamai suka ce wajibi na, wasu malamai suka ce a sunna ne mustahabbiya. Shine haka sanya turare, haka yin sammako, ma'ana duk zai kawo ma hadisan a nuna ma akwai bambanci da wanda ya bari sai bayan liman ya fara huɗuba ya tahi juma'a, da wanda a'a shi yana nan liman ya fara huɗuba.
Don shi wanda yana nan liman ya fara huɗu ba, shi ya kwashi wata babbar garaɓasa. Za mu ji abin da manzon Allah ya faɗa game da irin wannan wanda ya sauko. Don Allah ka taɓa sauko ka tafi masallacin Juma'a? Kuna fahimta? Mala ya ce sannan da salati ga manzon Allah da bayanin wata sa'a wadda ita sa'a cikin yinin Juma'a take, kuma sa'atul ijaba ta. Wato duk abin da ka roƙa wannan lokaci ana karɓa, in ji manzon Allah. Da mustahabbancin yawaita zikirin Allah ba'dal jumu'a, bayan jumu'a. Don Allah ka taɓa yawaita wannan ranar jumu'a, bayan sallar jumu'a ka yawaita ambaton Allah bayan sallar jumu'a? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ard. Fa iza qudiyatis salatu, idan an ka ƙare sallah, ma'ana in an ka kammala sallah, fantashiru fil ardi, ku watsu a cikin ƙasa, ma'ana ku tashi kowa ya tafi zuwa neman abinci, wabtagu min fadlillah, ku nemi falalar Allah. Ashe kenan kun ga ba imani naka koma ka samu wani masallaci ka shige ka ce kai wallahi baka tsaya ko ina ba, in Allah ya so ka samu, a wallahi yunwa na kashe ka. Allah cewa in an ka kammala sallah to ku ku nemi falalar Allah. Wato al-akhdhu bil asbabi wajibun, riko da sababi wajibi na. Tunda ka ji annabawa sun tafi sun yi kasuwanci, wallahi dole ka tafi ka nemi abin da zaka yi. Kana ɗalibin ilimi, dole ka nemi kasuwa ko ka nemi aiki ko ka nemi wani abu da zaka ci abinci. Sai mi? Sai Allah ya sanya mu abin albarka. Allah sababi yake sawa, sai ta wannan sababin sai Allah ya azzirta ka. Umar ya taba isko wasu mutane sun taru cikin masallaci suna ta lazimi. Ya tambaye su, suka ce suna neman arziki ne a wurin Allah. Ya ce wallahi ƙarya kuke, don Allah bai zuba arziki da sama. In kun yi lazimi ku tashi ku tafi wurin aiki, ku tashi ku tafi kasuwa. Ashe kaga mutum ya ce halwa ya kai bai hita sai kwana 40, kowa ya san mahaukaci na. Duk zikirin da ka jiya da wahala, in ka ji zikiri an ce za a yi 474 da kafa 94, to ƙarya ta. Kuna fahimta? Don haka abin da manzon Allah ka ba su a ɗan takaitaccen abu na, kuma sai ka ga falala na manzon Allah, amma wanda ba na manzon Allah ba sai a yi ta wahala. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Allah ya ce ku ambaci Allah da yawa domin ku samu rabo, domin ku rabauta. Wai Imamun Nawawi ya yi iktibasin wannan ne, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, wato don ya nuna ma maganar da na cewa ambaton Allah bayan Juma'a, ga nassin Alqur'ani ya nuna haka. Kuna fahimta? Sai goya hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu, Allah ya kare yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Mi manzon Allah ya ce? Ya ce khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul jumu'a. Mafi alkhairin yinin da rana ta hudo a ciki shine yinin Juma'a. Ba wani yini wanda rana ta hudo a ciki ne wanda ya kai alkhairin ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a cikin wannan yinin an ka halicci babanmu Annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a cikin shi an ka sanya, aka sanya, wato a cikin wannan yinin aka sanya Adam a cikin aljanna. Wa fihi ukhrija minha, a cikin wannan yinin aka fitar da kakanmu Annabi Adam da cikin aljanna. Hadisi ne da Imam Muslim ya ruwaito. Kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mami falalar yinin Juma'a. To inda akwai wata rana da ya kamata a ce musulmi na da hutu, da ya zama ranar Juma'a ta. Amma kana jan Allah yana cewa in an ka gama sallah me za a yi? Ku je a bayan ƙasa, ma'ana ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nemi falalar Allah. Musulmi bai da hutu sai in ya gaji. Ranar da ka gaji lokacin a ranar hutu, amma ba a ware wata rana a ce hutun kaza ko hutun kaza, wannan duk bai da alaka da addini. Wannan wasu abubuwa ne da an ka samo mafi yawan su daga Kiristoci. Kuna fahimta? Don akwai musulmin mu daga cewa ai tunda ana ba da hutun kaza, mu ma a ba mu hutun Juma'a. A'a, rashin sanin addini ne. Kuna fahimta? Bai da alaka da addini, wannan hutun bai da alaka da addini. Kawai in ka ji cewa ranar Juma'a kana son kai ka yi hutu ra'ayin kanka, wannan ya halatta ka ba kanka hutu da kanka, ko bai da bambanci tsakanin Juma'a da wata rana. Kuna fahimta? Duk ranar da ka ji ka gaji da wasu ayyuka, sai ka ba kanka hutu. Wa anhu qala, har yanzu daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, duk wanda yayi arwalla kuma ya kyautatar da arwalla, kai yi arwalla irin ta manzon Allah ba irin ta yan gargajiya ba. Summa atal jumu'a, sannan mutum ya je Jumu'a, bayan kayi arwalla ka je masallacin Jumu'a, fastama, ka saurara, baka yi hayaniya ba, baka kama maganganu ba, a'a, abin da ake so ka je Jumu'ar kuma ka saurara. Kuna fahimta? Ka saurara, wato saurare na ji ake nufi. Akwai sauraren da ba a ji. Eh, me ya sauraren da ba a ji? Shine ya zan sautin na tahowa amma kuma bai da amfani gare ka. Wala takunu kallazina qalu sami'na Wa hum la yasma'una. Kar ku zama kamar waɗanda sun ka ce mun ji amma ba su ji ba. To kun ga lokaci guda Allah ya tabbatar da jin kuma ya kore. Wani irin ji an ka tabbatar? Shine sautin ya taho amma dai kuma bai yi amfani ba. Shine wani wuri Allah ka siffanta kafirai cewa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Ma'ana ga idanun amma ba su ganin gaskiya da idanun, ga zuciya ba su fahimtar gaskiya da zuciyar. Kuna fahimta? Haka kuma ga su da kunnuwa amma in an haɗi abin da a saƙo na Allah, saƙon gaskiya, ba su fahimta komai. Sun ji amma jin bai yi amfani ba. To kakka zama haka nan. Fastama'a wa ansata, ka saurara kuma kai yi shiru. Ma'ana ka saurari abin da liman ke yi a wurin huɗu ba, kai yi shiru ba ka yi hayaniya ba. Mi as sakamako? Manzo Allah ya ce gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'a, an gafarta mai laihin da a tsakani ne da wata jumu'a, wa ziyadatu salasati ayyamin, da ƙari na kwanaki guda 3, ma'ana kwana ɗaya ɗaya har guda 10 sanadiyar zuwan ka sallar juma'a. In ka bi sharaɗin da manzon Allah ya basuwa, ga falalar da an ka baka nan, in ji manzon Allah. Wa man massal hasa, wa man massal hasa faqad laga. Duk wanda ya shahi tsakuwa, ma'ana ka kama wasa da wani abu haka da hannuwanka, faqad laga, kayi lagau, kayi wasa. Abinda aka so ka samu natsuwa, babu wani abu. To nan wanda an ka ce da nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'a, an gafarta mai abin da a tsakani ne da jumu'a da kuma ƙarin kwana 3. Nan ho ana nuhin lahin da a tsakaninka da Allah. Kar ka zo ka yi 419 ka yaudari wani ka ce ai wallar juma'a kana gogewa ga wala ba ta gogewa. Kuna fahimta? Kusa haka nan mutanen mu kai, sai mutum ya zo ya ci kayan mutane kawai, sai ka je yana lazimi, wai an ce in yayi lazimi guda 100 an gafarta mai. A'a, laihin da a tsakaninka da Allah shi Allah ka yahe ma, amma haƙƙin bayan Allah wanda ka zalunce su, wannan bai karkare shi sai ka yi raddul mazalim, akwai mayar da zalunce zalunce. Ni a gaban. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, har yanzu daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, shi ma daga manzon Allah qala, manzon Allah ya ce shine salawatul khams wal jumu'a ila al jumu'a. As-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jumu'a ila al jumu'a, da jumu'a zuwa jumu'a, sati zuwa sati, war ramadanu ila Ramadan, da ramadana zuwa wani ramadana, mukaffiratun ma bainahunna, suna kuranya duk abin da a tsakanin su, idza batil kaba'iru, in an ka nisanci kaba'ira, wato manya manyan zunubai, in an ka nisance su, to da ramadana zuwa ramadana ƙananan zunubai Allah ya shafe, da juma'a zuwa juma'a ƙananan zunubai Allah ya shafe. Ashe kenan kaba'ira, cikin duk abin da yana cikin kabira min kaba'iriz dhunub, ba a goge shi sai in an tuba. Kuna fahimta? Sai an yi mi? Sai an tuba. Kuma kun san ƙarya tana cikin kaba'ira ko? Sai mutum ya tuba. Amma ababen da suke as-saga'ir, ƙananan zunubai, waɗannan su Allah ka shahewa. Amma duk abin da yake yana cikin kaba'ira, to sai in mutum ya tuba kuma ya bari. Mi a gaban. Wa anhu wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga gare shi shi Abu Huraira kuma da Abdullahi dan Umar, dukkaninsu sun ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya qulu ala a'wadi minbarihi. Da Abu Huraira da Abdullahi dan Umar dukkaninsu sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga minbari ne na huɗu ba, yana cewa ni la yantahiyanna aqwamun an wada'ihimul jumu'a. Wallahi mutanen da ke kin zuwa sallar jumu'a su bar wannan ɗabi'a, su hanu su bari, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko Allah shi rufi ga zukatansu. Ya zan kana da zuciya amma Allah ya rufe zuciyar. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi war rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya kai. Don shi ake son sadda an ka kira ka zuwa ga gaskiya ka karɓa, don in ka kiya ka yi kememe, sai akai sadda Allah zai sa shamaki zuciyar taka. Allah ya sa shamaki, ba ta karɓar duk wani abu da alkhairi. Allah ya tsare mu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa'idi cewa mutanen da suke hannuwa ga zuwa sallar juma'a su bari, ko Allah shi rufi ga zukatansu. Kenan wa'idi manzon Allah kai game da rashin zuwa sallar juma'a. Kana lahiya lau, ba matahi ba, kana mazauni gida, kuma ka ki zuwa sallar juma'a, wannan ka saba ma Allah da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa la yakunanna minal gafilina, sannan su zama cikin rafkanannu. In Allah ya saka cikin rafkanannu, to magana ta lalace. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kala, manzon Allah ya ce, idza jaa ahadukumul jumu'a, idan ɗayan ku zai je jumu'a, Falyagtasil, shi wanka. Muttafaqun alai. Wannan yana cikin hujjar malaman da sun ce to wankan juma'a wajibi na. Missa falyagtasil fi'lu amrin na. Duk wanda zai je sallar juma'a, annabi ya ce falyagtasil, shi wanka. Kuna fahimta? To amma za mu ji hadisan waɗanda sun ce a'a, ba wajibi na ba, mustahabbi na. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Sa'ad bin Sinan al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce gusul yawmil jumu'a wajibun, wanka ranar juma'a wajibi na, ala kulli muhtalimin, ga duk wanda ya zama baligi. Duk wanda a baligi wajibi na gare shi shi wanka ranar juma'a. Kuma hadisi ne muttafaqun alai. Wannan duk yana cikin hujjar malaman da sun ce wajibi na na dole. To amma Imamun Nawawi yana cikin masu cewa a'a, wujubul ihtiyar ake nufi, wajabci na zaɓi. Don haka ba wajabci na wanda in baka yi ba a yi ma azaba, wajabci na wanda an ka sa ka yi don ka samu falalar da a ciki. Gashi nan Imamun Nawawi ya ce al-muradu bil muhtalim, abin da ake nuhi da muhtalim al-balig, shine baligi. Wal muradu bil wajib, abin da ake nuhi da wajibi da annabi ya ce gusul yawmil jumu'a wajibun ala kulli muhtalim, wal muradu bil wajibi wujubul ihtiyar, wato wajabci na zaɓi, wajabci na zaɓi. Ka ƙaulin rajuli li sahibihi, kaman maganar mutum ga aboki ne yake cewa haqquka wajibun alayya. Wato mutum ya ce ma aboki ne haƙƙinka wajibi ne gare ni, kaga shi ya zaɓan makai ne. Wannan Imamun Nawawi yana ishara akan waccan magana ta cewa wajibi na matsayin in baka yi ba za a yi ma azaba. Malaman da suke cewa ba wajibi na ba sun kace aikaci mun ga yadda sahabban manzon Allah sun kai isti'malin hadisan. Wata rana Umar ya zo masallaci, Abubakar ya ce mai me ya tsayar da kai irin kaka kai yanzu bai taho masallaci ba? Ya ce da wani wuri nake na wuce na. Ya ce kenan baka mayo wanka ba. Ya ce suka ce inda wankan dole sai an yi, in ba a yi ba an saba ma Allah, da ya ce tashi koma sai ka yi wanka, baka ji annabi ya ce kaza ba? To da sauran ayyukan, don dama idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗe magana, to da ni da kai ba za mu gane me yake nufi ba sai waɗanda azzaune gabanai su sun kahi kowa hararo abin da yake nufi. Don akwai lafazi guda wanda yana ba da ma'anoni, da lafazi guda an kai amfani, amma ba wanda ka gano cewa ma'anonin daban-daban ne sai wanda azzaune wurin. Don shi in ka ɗauko wata fahimta sai a ce ba mu sahabin da adda ita. Misali, in ana zaune sai annabi ya dibe ka ya ce kai tashi dan nan, sai ka tashi ka koma ce ya ce kai tashi dan nan, yanzu dukkanin ku caye ku tashi dan nan. Amma waɗanda azzaune nan ka cewa a'a, malam ganin yayyewa yana wasa da wani abu wurin sai ya ce ya tashi, bai kamata ya zauna na maka shi kawo musu matsala. Shi ko wanga da ya ce yana nuhin ya tashi da nan ya koma nan, ya hi zama wuri mai dan kwaɗi bisa ga inda yake mace. Ba wanda zai ba da wannan shaida sai wanda annan. Amma kai duk jin kai an ce su yi mi su tashi da nan. Don shi in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗi magana, su sahabban sai kowa ya fahimce ta fahimta kaza. To in sun ka fahimci wannan ya saba, wannan ya saba, sai a dibi wane ne ya samu fassarar abin daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan da yawa in manzon Allah ya magana sai sahabban su koma su ce ka ce kaza manzon Allah ni kaka mi, sai annabi ya faɗa. To in annabi ya faɗa, wanda annabi ya fassara ma, to sai a rinjayar da tashi sama da wanda shi fahimta ta istinbadi ne nashi. Wa an Samura radiyallahu anhu qala, Samura bin Jundab Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a yawmal jumu'a fa biha wa ni'mat, wanda ya arwalla ranar juma'a ma dalla da ita, wa man sala, wanda ya wanka, fal gusulu afdal, wanka shi yahi. To tunda manzon Allah ya ce man tawadda'a yawmal jumu'a, duk wanda ya arwalla ranar juma'a, fa biha wa ni'mat, ma dalla da ita. Kuna fahimta? Wa man iktasala, wanda yayi wanka, fal gusulu afdal, wanka yahi. Da wannan waɗannan malaman sun kace kenan hihi ko a akwai, ba wai saba ma Allah an kai in ba a yi wankan ba. Kuna fahimta? Wannan hadisin shi ko Imamu Abu Dawuda ya ruwaito shi da Imamu Tirmidhi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne hasanun. Wa an Salman radiyallahu anhu qala, daga Salmanul Farisi, wato wannan sahabin yana da ababe na ban mamaki. Salmanul Farisi ya ɗobo zamanin jahiliya kuma ya yi zamanin musulunci, ya haɗa abubuwa guda biyu. Umar yake cewa ba mai gano tsada da daraja ta addinin musulunci sai wanda ya tsago rayuwa ta jahiliya, don shi ka ganin irin kacamar da an kai can, kuma ya ga mutane sun zo sun gyaru saboda mi? Saboda addinin musulunci. Salmanul Farisi mafi karamcin abin da ake hikaitowa ga shekaru ne duniya shine 350, shekara 350 Salmanul Farisi.
Ya kake tsammani? Ma'ana sauran sahabban da ya rayu da su ma kakansu na na nesa. Amma tare da haka kuma Salmanul Farisi da shi aka gwagwarmaya, a ɗebi ilimi nan, a je nan, a je nan, in an ka zo kuma sai ya ba manzon Allah shawara, manzon Allah ya karɓi shawara ce. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira an kayo ana Madina, kafirai sun kai sanarwa za su je su wa manzon Allah da shi da sahabbai ne yankan kajin buki. Ya aka yankan kajin buki? Cikin kuku duk wanda an ka ɗauko gilme shi ɗaya aka yi. Kuma gashi sahabban manzon Allah wannan lokacin ba su da wani ƙarfin da suke ganin suna iya tunkarar su. Wanga ya ba da shawara, wanga ya ba da shawara. Salman al-Farisi ya ce ma manzon Allah, to mu muna da abin da muke yi, mu in makiya za su taho za mu kewaye garin mu da gina. Don haka duk wanda ya taho in har zai shigo to baya yiwuwa ya shigo, saboda doki ne bai iya tsallako rami. Manzo Allah ya karɓi shawara ce an ka tafi. Annabi bai bar sahabbai su ɗaya ba, har da shi ya shiga wurin ginat. Kuna fahimta? Annabi da shi an kai gina, an ka zagaye garin Madina, kuma abin yayi fa'ida. Ga makiya Allah sun taho, babu wurin tsallakawa. To kun ga don shi Allah ka ce manzon Allah ya shawarce su a cikin al'amari, in ya riga ya yanke to shikenan ya dogara ga Allah. To kai kuma asuwa ka ce baka shawara da kowa? Dole ya zan kana da waɗanda za ka yi shawara da su ga abin da ya shahe su. Allah ya sa mu gane. Salman al-Farisi ina yake? Salman, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaga tasilu rajul yawm al-jumu'a, wato mutum ba zai yi wanka ranar Juma'a ba, wa ya tadahharu mastada'a min duhurin, yayi tsarki gwargwadon abin da ya samu ya sawwaka na tsarki, ma'ana ya taho da siffa ce ta kamala ta tsarki ranar Juma'a. Wa yadda hinu min duhunihi, ya shafa mai daga mai ne, ma'ana ka ji hadda mai ana shafawa ranar Juma'a. Aw ya massa min ɗibi baitihi, ko ya shafa turare daga turaren gida ne. Duk ana son ka tanadi waɗannan ranar Juma'a. Ka yi wanka, ka shafa mai. Ashe kaga in an gane ka burun burun ka ce ta ƙawata, a sunnar manzo Allah ba shi atta ƙawa ba. Summa yakhruju, sannan mutum ya hita, fala yufarriqu baina sunaini, bai raba tsakanin mutane guda biyu ba. Ma'ana baka zo ka ɗora faɗin kai jairan nan kai, a'a, son aka yi ka samu natsuwa. In ka je masallaci, inda ka ga akwai wuri sai ka zauna, kakka rinka raba mutane. Wannan raba mutanen yana kwashe ma falalar da ya kamata ka samu ranar Juma'a. Sai manzo Allah ya ce fala yufarriqu baina sunaini, bai raba tsakanin mutane biyu ba. Summa yusalli ma kutiba lah, sannan ya sallaci abin da an ka kaddara gare shi. To kun ga na farko dai mutum tun da can ya yi wanka, ya yi arwalla, ya shafa mai, ya shafa turare, ya hito daga gida ne, bai raba tsakanin mutum biyu ba, ya zo masallaci kuma ya ci gaba da sallah. Ashe kun ga ana sallah ranar Juma'a. Wani dan uwa yake tambaya ta, ya ce min wai wani malami ya ce babu wata sallah ranar Juma'a. Sai na ce to shurudun zihni na kwakwalwata ta ha'ince shi. Ga nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa yusalli ma kutiba la, sannan ya sallaci abin da an ka kaddara gare shi. Ashe inda zaka je masallaci ranar Juma'a zaka yi nafilfilin ka, waɗannan nafilfilin mutlaqana ba su da kaidi, zaka yi ta yi gwargwadon abin da Allah ya kaddara gare ka. Manzon Allah ya ce summa yansitu, wato idza takallama al-imam, sannan kuma yayi shiru in liman yayi magana. Ma'ana ka zo kawai ka yi ta nafilfilin ka. Ma'ana in ka zo ranar Juma'a ko ba wani wuri zaka ko ba ku kama hira da wani ba, wato ka ga yadda shedan ya shahara dai dole sai yayi muna hasara. Mutum har zai tashi ya tafi masallacin Juma'a ƙarfe 10 na safe, akwai wanda ya samu sa'a iri nai? Amma yana zuwa sai ya samu wani icce su zauna da wani suna hira. Kuna fahimta? Shedan ya riƙe shi nan sai liman ya hito sannan ya taso. Wato inda za a kwatanta hasarar da yayi bai da bambanci da a ce yayi hasarar duk abin da ya mallaka. Don sa'ad da ya samu ya tahi da wuri-wuri ba karaman nasara ta ba, to shedan sai shi gitta mai wani abu, ko kawai ya ja wani su koma gehe suna a ka tahi da wuri-wuri. Eh, to da hitakka je masallaci, kana zuwa masallaci kabbarta dai, yi sallah, ka yi tahiyatul masjid ɗinka. In kana ci gaba da nafilfilinka, ci gaba da nafilfilinka, ka yi tayi sai liman ya taho. In ka gaji, yi zaman ka, ci gaba da wani askar sai liman ya taho. Manzo Allah ya ce summa yansitu idza takallama al-imam, sannan yayi shiru lokacin da liman yake magana. Ba yadda za a yi mutum yayi haka illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra. Ba yadda za a yi mutum yayi haka sai face an gafarta mai laihi ne tsakani ne da wata juma'a ta daban. Dan nan har juma'a ta tahi an gafarta ma duk laifukan da ka ke tsakaninka da Allah. Wannan babban falalata kowa ba. Allah ya sa mu gane. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Abu Hurairah, Allah ya kara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man iktasala yawmal jumu'a, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, gusulal janaba, irin wankan janaba.
Wai duk a ƙara hito ma, wato da wankan juma'a, da wankan janaba, da wankan haila, da wankan biki, duk iri gudana, abinda ɗaya bambancin su shine niyya. To duk wanda ya yi wanka ranar juma'a irin wankan janaba, sun maraha fi sa'atil ula, sannan ya tahi lokacin farko yayi sammako, ma'ana ya tahi da sassafe, baka annama qaraba badana. Misali nai lada tai kamar wanda ya sai raƙumi ya basuwa an ka yanka an ka raba saboda Allah. Jama'a, ya kuke misalta misalin raƙumi? Madauki misali, ko da raƙumin 200,000 ka sayi kace a raba saboda Allah, kana da falala ko baka da falala? To shi an misalin wanda ya tahi da wuri ranar juma'a, yayi wanka ne da gida irin wankan janaba, yayi sauko ya tahi da wurwuri sa'a sa'a farko. Wa man raha fi sa'ati saniya, duk wanda ya tahi sa'a ta biyu, ma'ana mataki na biyu, misali wannan ya tahi farko, kai kuma ka biyo bayanai sa'a ta biyu, faka annama qaraba baqara, misalin na biyu kamar wanda ya yanka nagge an ka basuwa an ka raba saboda Allah. Wa man raha fi sa'ati salisa, wanda ya tahi sa'a ta uku, faka annama qaraba kabshan aqrana, misali ne kamar wanda ya ba da rago mai ƙaho. Ashe kaga ƙaho kima ta ga rago. Kun ga amma ƙasar Hausa sai a ce ma ragon da bai da ƙaho balami ya hi daraja. A'a, wato misalin ragon da adda ƙaho da ragon da bai da ƙaho kamar namijin da adda geme da wanda bai da geme. Kuna fahimta? Kammalallen rago shine mai ƙaho, kammalallen namiji shine mai geme. Inda za a samu ragon da bai da ƙaho, ka komo da bayanai, in ba ka duba da kyau ba aza haka mina na tunkiyata. Inda an samu namijin da bai da geme, in baka diba da kyau ba aza haka. Kuna fahimta? Saboda haka ado na ga namiji ya zama yana da geme. Duk annabawan Allah suna da geme. Kuna fahimta? Ko ba kamar wanda aka cewa ba a ce ai sunna ta a geme wajibi na, hadisai sama da guda 40 manzon Allah na umarni da tsaye da geme. Kuna fahimta? To amma kuma akwai wanda shagiri na, haka nan Allah ya yi shi, shi kuma bai da yadda zai. Kakka ga wani shagiri ka ce kai da Allah ya an kai kaka asi geme, a haka Allah ya halicci wasu bayan Allah, su ko ba su da shi. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda ya tahi sa'a ta huɗu, faka annama qaraba dajjaja, kamar wanda ya sai kaza ya basuwa saboda Allah. Waina ana gwada ma in za ka yin sadaka, ka yi sadaka da abin ƙwarai. Ku diba yadda shedan ya juya kwakwalwar mutanen mu. Mutanen mu in za su sadaka sai mutum ya tare mai masa ke raba musu. A'a, ka sai kaza mana ka raba, ka tai masallacin Shehu ka so kaza guda 50 ka sawo cikin jikka, ka sa a yi layi, ka ba kowa guru guda shi wuce. Faka annama qaraba dajjaja. Kuna fahimta? Ba mutanen mu ko dai kaga an sai kai har kuli kuli, wallahi mutanen mu ka sai suna rabu saboda ɗaya renin wayo, wai sadakin aljanna na zai biya da kuli kuli. Kuna fahimta? In shi a ƙarshen ka babu damuwa, amma dai kana da dama na kaɗan sai wani abu ka wadata mutane, to ka sai abin ƙwarai ka raba musu. Kuna fahimta? Faka annama qaraba dajjaja. Wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda ya tahi sa'a ta biyar, faka annama qaraba baiza, kamar wanda ya ɗauki ƙwayyar raba. Ma'ana kaga mataki mataki. Fa iza kharaja al Imamu, idan liman ya hito, shine hadaratil mala'ikatu yastami'una zikra. Wato idan liman ya hito sai mala'iku su halarto suna sauraren azzikir. Menene azzikir a nan? Hudu ba. Kaga duk wancan list da ake ɗoka, wanda wata ruwaya ma manzon Allah ya ce idan liman ya hito mala'iku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmal jumu'a, idan ranar jumu'a ta kasance, kana ala kulli babin min abwabil masjid, wato kowace ƙofa daga ƙofofin masallaci zai kasance mala'ikatun, mala'ikuna. Mi a aikin su? Manzon Allah ya ce suna ɗaukar na ɗai, na biyu, na uku, haka suke ta ɗauka. Wani shi ya fara tawa masallaci, sannan wani, sannan wani. Manzon Allah ya ce idan liman ya hito, liman na hitowa sai su naɗe wannan list. Ma'ana baka cikin list in sai da liman ya hito sannan ka taho. To kaga duk irin wannan ya kamata ka yi ƙoƙari ranar alkiyama ka samu waɗannan falaloli. Wannan hadisi Imamun Nawawi ya kawo shi na don ya gwada ma falala ta ni, falala ta tahiya juma'a lokaci da wurwuri. To kuma za ka ga malamai da irin wannan suke ɗaukar hadisi su yi istinbatat ƙarƙashi ne. Yana cikin Muhammad bin Idris Shafi'i, wannan yana cikin hadisin da ya kawo hujja da shi akan falala hihikon raƙumi akan rago. Kuna fahimta? Kun san tattaunawa ce mai zurfi tsakanin malamai, shin wai da rago da raƙumi wahe falala? Wasu malamai sun ka ce rago ya falala, missa sun ka ce manzon Allah da rago shi kalayya. Wasu malamai sun ka ce raƙumi ya falala, missa saboda manzon Allah ya jero cikin hadisi wanda ya kaza kamar ya yi sadaka da raƙumi, wanda ya kaza kamar ya yi sadaka da maraƙi, wanda ya kaza kamar ya yi sadaka da rago. Kenan rago shi annabi ya kawo mataki na uku. Kuna fahimta? Me yasa sun ka ce abin da yasa annabi ya yi layya da rago?
Shine mi? Saboda in ya ce raƙumi zai layya da shi, to akwai sahabin da bai da zarafin raƙumi, sai Annabi ya dibi waɗanda yake tare da su, sai ya yi abin da suna iyawa. Kuna fahimta? Sai ya yi mi? Ya yi abin da suna iyawa. Mi ka nuna haka? Shine lokacin da manzon Allah ya zo aikin hajji, sai manzon Allah ya hadaya da raƙumi 100. An ka soke raƙumi 100 wurin hadaya. To amma kaga waɗancan malaman da suna son su ba abin kariya sun ka ce eh, wurin hadaya raƙumi yahi, wurin layya rago yahi. A karamakallahu, ai muna da wasu ruwayoyi, don ba a dogara da hadisi guda. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in mutum ya yanka dabba, to za a ba shi lada yawan gashin dabba. Da raƙumi da rago yawan gashi. Kuna fahimta? Saboda haka magana mafi inganci, kuma ba yanda za a yi, shari'ar musulunci tana kallon daraja da abin da ka yi wurin yin abu. Ba yadda za a yi in zo in so raƙumin 300,000, ka zo ka so raƙumin 150,000, ka so ragon 150,000, ni da na sai na 300,000 ka ce wai ya hilada, ko baka da wani nasi. Kuna fahimta? Don kaka ce muna ai Annabi Ibrahim an hanshe shi da rago, sai mu ce faɗe wanda ya ce rago na. Babu hadisi daga Annabi. Allah ta wa fadainahu bi zibhin azim, abin yanka mai girma. To kai kace ragona, yanzu faɗa muna ina hadisin da Annabi ya ce ragona? Kuma da rago da raƙumi wani girma? Duk da in sun zo wurin bayani sai su ce ai girman ba na girman jiki aka nuhi ba, girman daraja, kamar turare da ruwa. Sai mu ce yanzu falsafa ta kakkawo ni a gaba. Wa an Aisha wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga gare shi shi Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zakara yawmal jumu'a, Annabi ya ambaci ranar Jumu'a. Faqala, bayan Annabi ya ambaci ranar Jumu'a sai ya ce fiha sa'atun, cikin yinin Jumu'a akwai wata sa'a, akwai wani dan lokaci, la yuwafiquha abdun muslimin, wato ba yanda za a yi bawa musulmi, kuna fahimta, yayi muwafaqa da wannan, ba wadda za a yi bawa musulmi yayi muwafaqa da wannan lokaci, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah, yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu. Ba yadda za a yi bawa ya riski wannan sa'a yana tsaye yana sallah yana roƙon Allah shay'an. Kun ga sai ta zo ni kira ko mina na, in dai mutum ya roƙi Allah, illa adahu Allahu iyyahu, sai wace Allah ya bashi wannan abin. Ma'ana ranar Juma'a akwai wata sa'a, ba yadda za a yi bawa musulmi ya riski wannan sa'a yana tsaye yana sallah har ya roƙi Allah wani abu, sai wace Allah ya bashi. Wa ashara bi yadihi yuqalliluha, Annabi ya ishara da hannu ne yana karamta sa'a, yana cewa dan takaitaccen lokaci na, ma'ana sai an ka batta wahiba a faɗi ba don muraya Juma'a da zikiroruka. Muttafaqun alai. Wani Abi Burda bin Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Burda dan dan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ɗaya ne daga qurra'u din zamanin manzon Allah. Wata rana manzon Allah ya fita zagaye da yake yi da daddare, sai ji Abu Musa yana rera Alqur'ani. Manzon Allah ya ce an baka zaƙin murya irin zaƙin murya iyalan Annabi Dawud. Ya ce jiya na ji ka kana rera Alqur'ani. Abu Musa ya ce wallahi ban san kana nan ba, da na ƙara heke murya, ai ba iyakar ta annan ba. Mazan fama kenan. Abu Musa al-Ash'ari shine Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari ya ce qala Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar ya ce, ya tambaye shi, ya tambaye Abu Burda dan dan Abu Musa al-Ash'ari, ya ce asami ita abaka yuhaddisu an Rasulillahi? Kai Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari, wai ka ji muna babanka yana ba da labari daga manzon Allah fi sha'ani sa'atil jumu'a, game da al'amarin sa'an nan ta ranar Juma'a? Ma'ana kadiba Abdullahi dan Umar, kadiba kusanci ne da manzon Allah, amma abin da bai sani ba gashi yana tambaya Abu Burda dan dan Abu Musa al-Ash'ari, kai faɗa muna ka ji babanka na ba da labari game da sa'an nan ta ranar Juma'a? Qala, ya ce qultu na'am, nace eh na ji. Sami'tuhu yaqul, na ji shi da kunne na yana cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa, hiya ma baina an yajlisal Imamu ila an tuqda as-sala. Wannan sa'a tsakanin lokacin da liman zai zaunawa na kafin a ƙare Juma'a, ma'ana sadda zai zaunawa ya fara huɗuba, da wannan lokaci zuwa a ƙare sallah. Imam Muslim ya rawaito wannan. To abin da ya kamata mu lura, wannan hadisi babu tantama ya inganta, yana Sahihu Muslim. Sai dai abin da ya kamata ku sani, ya inganta mauqufan ba mausulan ba. Maganar Abu Musa al-Ash'ari ta, ba maganar manzon Allah ba. Kuna fahimta? Wannan yasa Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya hikaito maganganu har guda 40 na mallamai. Wannan ya ce lokaci kaza na, wannan ya ce lokaci kaza na. Abinda ne nika son in ce muku, Annabi bai ayyana wannan sa'a ba. Don mi? Saboda a raya yinin Juma'a da ibada.
Kuma malamai suka ce ai abin da zai nuna ma hadisin mauqufi na maganar Abu Musa ta, shi hadisin cewa yayi, abin da hadisin ya nuna ba yadda za a yi mutum ya riski wannan sa'a wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah. Lokacin da liman ya hito, akwai wata nafila da zaka tashi kai wannan lokaci? Babu. Yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu lokacin da liman ka huɗu ba, ko addu'a kai sannan saba ma Allah na haka. Abinda kawai ake so ka saurare shi. Saboda haka dai yinin Juma'a akwai wannan sa'a, sai ka yi kirdado sadda kake da lokaci, ya zama ka ware wani ɗan lokaci da za ka faɗa ma Allah bukatocinka, ya yi ka riski wannan sa'a da manzon Allah ya faɗa cewa akwai ta cikin yinin Juma'a. Wa an Aus bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'a, yana cikin mafifitan yinukan ku yawmul jumu'a, ranar Jumu'a. Fa akasiru alayya min salati fihi, fa akasiru alayya min salati fihi, ku yawaita min salati a cikin mi? Cikin yinin Juma'a. Manzon Allah ya ce ku yawaita min salati, fa inna salatakum ma'aruda alayya, lalle salatin ku ana bijiro min da ita. Ma'ana in kun yi ma manzon Allah salati, annabi ya ce ana bijiro mai. Ya aka bijiro mai? Ba wanda ya sani wannan, Allah ya bar ma kai ne sani. Annabi da ya ce ana bijiro mai da salati, to mun yadda ana bijiro mai. Hadisin Abu Dawud ya rawaito shi bi isnadin sahih. Don Allah sai an faɗa ma kowane salati? Ba sai an faɗa ma ko kai da jin cewa ku yawaita salati gare ni ranar Juma'a, lalle salatin ku ana bijiro min da ita. Wallahi ka san ba salatin fati aka nuhi ba, ba salatin nari aka nuhi ba, ba salatin tuna jina aka nuhi ba. Wani salati? Salatin da manzon Allah ya san da shi. Kuma duk wanda ya ce ma ai ita ma salatul fatihi ita ma ta inganta, salatin tuna jina ta inganta, sai mu ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da in mai kiran sallah yayi kiran sallah, ka bi mai kiran sallah. In ya ƙare kiran sallah, annabi ya ce summa sallu alayya, ku yi salati gare ni, ya salatul fatihi, wallahi Allah ya ba haka shi. Kuna fahimta? In ka zo tahiya, ana salati cikin tahiya ko ba a yi? Wani salati? Shine salatin da annabi ya san da shi. In kai wani salati da annabi ya san da shi ba, wallahi ba wai wahalar banza ba ka shi ma Allah zai baka. Saboda haka dole ka yi riko da abin da shi manzon Allah ya zo da shi, don shi Allah ya ba certificate cewa in kun yi mai da'a kun shirya. Ina fatar nan za mu tsaya. Abu na gaba da nika son in ja hankalinku shine kuna ganin yadda abubuwa suke ƙara lalacewa arewacin Najeriya, yadda ake zuwa ana ɗaukar mutane ana kashe su kashi na da gangan. Kuma da Allah ya tashi tona ma makiya zaman lahiya asiri, maciya amanar tsaro, yadda suke zuwa suna wa shugaban ƙasa ƙarya, suna ce mai an yi nisa da harkar tsaro, an samu kashi 90 cikin 100, kashi 90 da wani abu cikin 100, ana na ana samun raguwar matsalar tsaro. Sai Allah ya tona musu asiri. Ni Allah ya tona musu asiri, sai ga Burgediya Janar. Burgediya Janar 'yan ta'adda sun kama sun kashe. Ka san matsayin Burgediya Janar? Tare da tawaga ta ya hita. Wato kuma da ana son a yi deceiving ɗin mutane, wai sai an ka ce wai ai an yi mai ambush na, don haka abin da ya faru an kashe soja biyu, an kashe civilian JTF guda biyu. Don Allah in dai ba mahaukaci kake ba, yanzu akwai sojan da zai hita cikin tawagar Burgediya Janar ya dawo ya ce ya baro shi? Ka isa ka dawo ka ce ka baro shi? Shi ho in an ka ce ma an kama shi, ana nufin an kare da runduna tai. Kuna fahimta? Don kai soja ka san maganar ka baro Burgediya Janar ka yo gudu ka dawo bata ko taso ba. Don Allah lalacewa tsaro arewacin Najeriya ya wuce duk wanda aka tsammani ko bai wuce ba? Kuma wallahi wannan yake nuna ma akwai cin amanar tsaro a cikin harkar tsaron Najeriya. Saboda bayan ya tsira, ya samu ya kukuta, ya ɓoye wani wuri, ya je ya kira, ya yi video call, ya kwaɗi ga location ɗin da yake. Wai ƙarshe wai 'yan ta'adda sun kaje sun haka shi, wai sai gashi ana ƙoƙarin a juya hankalin mutane, wai 'yan ta'adda sun yi tracking, wai sun yi tracking ɗin. A'a, ku ce da miyagu sun haɗa musu yana wuri kaza. Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Yanzu don Allah babu abin kunya a ce an zo an samu 'yan mata 'yan ƙanana guda 25 a jihar Kebbi, an kwashe su an tahi da su. Yanzu ka kaddarta ɗiyarka 'yar shekara 14 ko 15, yarinyar da yanzu ma ta fara balaga, a ce wai wani ɗan ta'adda ya ɗauke ta yayi daji da ita. Don Allah in kana da hawan jini baka mutuwa? Ita wannan gwamnati yanzu har wani na da bakin magana akan wannan gwamnati? Wallahi sun zalunce mu, sun ci. Wallahi duk gwamnatin da ba ta iya tsare rayukan mutane ba ta da amfani. Duk gwamnatin da ba ta iya tsare rayukan mutane ba ta da amfani. Kuma kun san abin mamaki? Ba don da Allah ya kaddari matar mataimakin principal na makarantar ta faɗi ko suwana ba, wallahi da kun san abin da za a juyawa, cewa za a yi Lakurawa na. Saboda ni? Saboda 'yan ta'addar Fulani gata gare su.
Sai gashi an tambaye ta, mutanen da sun ka zo waɗanne iri na, kina jin magana su? Tace Hillani na. Ashe 'yan ta'adda na ko ba 'yan ta'adda ba? Ai ta'addanci bai da kabila, ta'addanci bai da kabila, amma ta'addancin arewacin Najeriya wallahi 'yan ta'adda Hillani na kai ne. Kamar yadda in an ka ambaci ta'addancin Borno na Boko Haram, ko kana so ko baka so ka san 'yan Borno na su a kashi 95. Haka wallahi ta'addancin da aka yi muna arewacin Najeriya, 'yan ta'adda Fulani na ka kashe mu. Don haka wata magana huɗu ba shedan ko wani abu, a'a, su bar kashin mu a zauna lahiya. Maganar gaskiya kenan. Kuma wallahi abin da yasa ɗarme musu gindi an kai, ku bari in baku misali. Abinda wasu 'yan siyasa fa sun ka ɗauki mallamai suna cewa su ma zalunta su an kai shi yasa. To duk mai ce ma zalunta su Bello Turji an kai shi yasa suka wannan ta'addanci, ka tambaye shi, ga 'yan ta'adda can na kashin mutane Kano, wa zalunce su Kano? Wa zalunce su Kano? Faɗa mana, mi an ka hana musu kiyo an ka hana musu Kano, ko wasu Hillani an ka zo an kashe Kano, kamar yadda an ka sa wasu makaryata suna cewa wai zalunta su an kai Sokoto, zalunta su an kai Zamfara, zalunta su an kai kaza. Kuma wallahi abin da an ka wa 'yan ta'adda arewacin Najeriya gata na wanda ko mahaukaci ya san ɗan mai musu gindi an kai. Muna roƙon Allah shi isan muna, Allah ya isan mu mutanen arewacin Najeriya. Waɗannan 'yan yara da an ka ɗauka, ya Allah kai ɗaya ka iya yi musu mahita, ya Allah ka yi musu mahita, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, wannan gwamnati Allah ka kare ta. Ya Allah, wannan gwamnati Allah ka kare ta. Ya Allah, wanda ba su damu da rayukan mu ba, ya Allah ka hita cikin al'amarin su. Ya Allah, wanda ba su damu da rayukan mu ba, Allah ka hita cikin al'amarin su. Ka kaddarta haka da irin abubuwan da ka gudana ho yanzu arewacin Najeriya, wai har a samu wani zai iya buɗe baki ya ce ya kare waɗannan mutane. Yanzu don Allah, ni a bambancin wanda ka rayuwa arewacin Najeriya da wanda ka rayuwa Falastinu? Suna da bambanci? Amma ana na an mai da abubuwan kamar wasan kwaikwayo. Abin da ya kamata mu huskanta ba shi muka huskanta ba. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, gwamnati tana iya kawar da ta'addanci a arewacin Najeriya. Don ni inda juyin mulki na an ka shirya, da yanzu an yi ni, da yanzu an gama. Amma in rayukan yan talakawa na ake kashewa, gwamnati bata damu ba. Wasu makaryata sun kewaye shugaban kasa, kuma sun samu hadawa yan naira ta fi Allah. Kwana 2, kwana 3 sai ka ga Buhari ya hito, wallahi suna ƙoƙari, bai kamata ana cin zarafin su ba yan arewa. To shi in yan arewa na, ni an ranar su in ba su iya kare rayukan mu? Ni an ranar dan arewa da bai iya kare yan uwa ne? Wai inda huma lalacin yake, sai an haka ma kwamfiyarin ɗinsu da yan Neja Delta. Wai ai ayi musu Bello Turji abin da an kawo yan Neja Delta. Tsakaninku da Allah, yan Neja Delta mutanen su suke kashi? Mutanen su suke kashi? Yan Neja Delta da gwamnati suke yi, kuma ba su ɗaukar bindiga su kashe yan uwansu. Su waɗanga yan ta'adda su kashe Bahillace, su kashe Bahaushe, wai mi zai hana gaba ɗaya a ƙone su gaba ɗaya a huta? Akwai wanda ba yanzu don Allah akwai wani jami'in gwamnatin Najeriya da zai ce ba a san inda yan ta'adda suke ba? Wanda duk ya ce ba a san inda suke ba, wallahi ya san ƙaryata. In akwai maƙaryaci, shi Allah ba farko. Yau in ana son a yi sulhu da yan ta'addar Katsina, yau ana kiran su, gobe su taru sama da ɗan ta'adda 200 ko 300 da bindigogin su, kuma sai a ce ba a san inda suke ba. Gobe in ana son a yi sulhu da yan ta'addar Zamfara, an san inda aka kiran su a haɗu da su, su 100 ko 200. Haka Sakkwato, haka Kebbi, haka Neja, haka duk jihohin arewacin Najeriya. Amma saboda munahucci irin namu na yan arewa, kowa bai damu ba, mun zama kamar shanu. Yau a jawo waɗanga a kashe. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, babu wata kotu da zaka ganin an gabatar da ɗan ta'adda an yanke mai hukunci arewacin Najeriya. Tsakaninku da Allah, jami'an tsaro suna kama ko ba su kama? To ni kuka son su yi muku? Sun zo sun kamo, an yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan ta'adda, an kashe wasu cikinsu, sun kamo wasu, sun zo sun miƙa kotu, an ƙi yin hukunci, da bayan an sake su. Wasu ƙattan banza ka kewayawa, sai an kama ɗan ta'adda su sa a sake shi. Muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah shi isan muna. Yanzu don Allah, abin da ka faruwa, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Kuma wallahi sanadiyar sulhun da an ka kama yi da 'yan ta'adda shi ya buɗe ƙofa sun ka shiga Kano, shi ya buɗe ƙofa ya zama sauran jihohin da abin bai isa ba. Kebbi tana cikin inda ake gani da dama dama, yanzu ko hagu babu Kebbi balle dama. Don haka yanzu arewacin Najeriya babu wata jiha guda wadda an zaune lahiya, cikin bala'i ake. Amma ana nan ana ta ƙarya, ana rufa rufa. Ai abin da duk mai cewa an samu zaman lahiya a arewacin Najeriya, Allah ya sa a ɗaukai. Duk mai cewa an samu zaman lahiya a arewacin Najeriya, Allah ya sa a ɗaukai. Mu abin da muka cewa, wai missa ba a ƙone dazuzzukan da 'yan ta'adda suke? Duk wanda an musulmi mai hankali ya san idan hannunka ya kamu da ciwo, ana ganin zai lalata sauran jikinka, ana cire shi ko ba a cirewa? To sai a ba da sanarwa, duk wanda a cikin dajin Zamfara, in dai mutumin kirki na ya hito, za a ƙone dajin. Duk wanda a cikin dajin Katsina, in mutumin kirki na ya hito, za a ƙone dajin. Ana iya ko ba iyawa? Duk wanda a cikin dajin Sokoto ya hito, in mutumin kirki na, za a ƙone dajin. Amma don me za mu bari ana ɗaukan mutanenmu, a yi raping ɗin matarka, a kan maɗiyarka, a walakanta ta? Yanzu ha wannan makarantar da sun ka zo bayan sun kashe wannan bawan Allah, Bai isa ba, sun ka gama da ɗiyatai sun ka tai. Yanzu don Allah uwarta yanzu wani na koma ce mata akwai gwamnati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya wayi gari a cikin ku, ku al'ummata, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a ta, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a kama ciniki ne kamar kaza, bai tunanin da Zamfara zuwa Kaduna a kama ciniki ne, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Sabon Birni a sai shi naira miliyan 10. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda. Manzo Allah ce faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, ni'imar da an kai mai kamar an bashi duniya da adonta. Ya Allah, ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, sojojinmu da ka wabbasa wurin ganin an samu zaman lahiya, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, yan sandanmu da ka ƙoƙari wurin ganin an samu zaman lahiya, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaron farin kaya da ka ɗauki ba daɗi da waɗannan yan ta'adda, ya Allah ka ba su nasara a kansu. Amma abin da ya kamata ku sani, yana cikin kaskanci. Shekaran jiya nan Katsina, shahararren ɗan ta'adda Isiya haka ya taho rataye da magazin da bindigogi tare da sauran abin nan. Abin takaici, wai gwamnati, waɗanda an wakilan gwamnati, wai suna bashi hankuri kuma suna godiya. Don Allah, an kaskanta ko ba a kaskanta ba? Ba sulhu na aka yi arewacin Najeriya ba, miƙa wuya na aka yi. Wallahi abin da aka yi, don duk wanda ya tara ɗan ta'adda guda 100 ya ce ya yi sulhu ya ba su da makami, don Allah gobe in sun kai laifi akwai ɗan sanda da ka zuwa ya kamo su? To akwai gwamnati gare su? Babu gwamnati. Don haka ita ga gwamnati, wallahi abin da ɗaya za mu kama mata shine mugunyar addu'a. In ba su gyarawa, ya Allah, in suna gyarawa Allah ka sa su gyara, in ba su gyarawa Allah ka kwahe su, in ba su gyarawa Allah ka kwahe su. Duk wani mallamin fara da zai wata magana, ku ƙyale shi, ɗaya bai iya komi. Wallahi wannan da'awa Allah a tare da ita. Mu abin da muka cewa arewacin Najeriya an jefa mu cikin bala'i. Yanzu ku kalli abin da ya faru Kwara, coci ta an ka zo an ka kashe mutane. Bayan an kashe su abubuwa, shugaban ƙasa zai tahiya, tashin hankali, ya san akwai matsala, ya san miyagu America za su da shi, dole ya dakatar da tahiya. To abin takaici, wai mutumin arewacin Najeriya ka postin shugaban ƙasa ya hwasa tahiya inda to ni an ranar kwasa tahiya ta bai ɗau mataki ba. Kamata ya binciki jami'an da ya nannaɗa mukami kowane iri na, ba ɗan arewa na ba ko shi a tuta arewa, in bai yi abin da ya dace ba a cire shi. Don wallahi ba yadda za a yi ana tahiya haka. Wallahi in kun yi adadin mi yawa ana kare ku ko ba kare mu. Ya Allah ka kawo mana sauƙi, ya Allah ka kawo mana sauƙi. Allah, mutanen Kebbi suna cikin tashin hankali, Allah kai ka jidda natsuwa, Allah ka kawo musu natsuwa. Ya Allah, mutanen Kebbi suna cikin matsala, ya Allah ka fitar da su. Ya Allah, mutanen Zamfara suna cikin tashin hankali, Allah ka yi musu mahita. Allah, mutanen Katsina suna cikin tashin hankali, Allah ka yi musu mahita. Allah, mutanen Sokoto suna cikin matsala, Allah ka magance musu matsalar. Allah, mutanen Kaduna suna cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Allah, mutanen Neja suna cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin wadan ta'adda mahita ko da wace irin dama, muna roƙonka Allah ka kare shi. Abinda fa zai baku mamaki, na faɗa muku, nan jihar Sokoto ba wata jiha ba, aikin hajjin da an ka dawo bara, jami'an tsaro sun kai mamaya sun hakan ma 'yan ta'adda sun biya kuɗin aikin hajji. Wai sun zo sun yi aikin hajji sun dawo, an ka kama su ga hannu. Tsakaninku da Allah, inda gaske gwamnati kai, bai kamata a yi bincike a ga wasun ka ba kuɗi ya zo biya musu kujera, wa ba su passport da wa da wa, wani mai anguwa ma ya ba su indigene na wace local government sun an ka kama su ga hannu. Kusa abin mamaki, wasu kattan banza sun ka biyo cewa suna nan suna magana da su, don haka za a yi sulhu a sake su. An ka raba su, an ka saki wasu, an ka riƙe wasu. Sauran da an ka riƙe suna ne faɗa muku kwanan baya an ka yi wuru an ka ce sun tsere. Don Allah, an ci amana mu ko ba a ci amana mu ba? An ci amana. Don shi ce ma babu inda aka hukunta dan ta'adda. In ka ji an riƙe mutum, wallahi yan ta'adda ya haka shi. Yanzu don Allah, ko miƙin Allah ka, don Allah, Abba Kyari bai taka rawar gani arewacin Najeriya ba? Ya taka rawar gani ko bai taka ba? Amma miyagu, ka ji wani babba arewa wanda ya tsaye game da kes ɗan Abba Kyari missa? Saboda Abba Kyari zai yaƙi yan ta'adda, kuma duk wanda zai yaƙi yan ta'adda, manyan banza za su yaƙe shi. Muna roƙon Allah kawa Abba Kyari mahita. Ya Allah, kawa Abba Kyari mahita. Ya Allah, duk wani azzalumi da a ƙarƙashin ƙasa da ka kulla maƙarƙashiya ka a saki Abba Kyari, Allah ka kare shi kai hakarewa. Ya Allah, duk wani azzalumi da anna yana biyar waɗanda suke waɓɓasa don ganin arewa ta samu zaman lahiya, yana sa ana kama su, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, in kujera gare ka, kare kujerar. In kujera yake nema, Allah ka hana mai kujerar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.